Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lauje a cikin naɗi, kashi na 6. Dama haka nake so na ji, Allah ya maki albarka, in ji Malam Adamu. Dije tana zaune a gaban Hajiya Sajida da Atika da suke zaune akan kujera guda a ingantaccen falon da ke ɓangaren Hajiya Sajida a cikin gidan Alhaji Isa. Ina maki maraba da zuwa, in ji Hajiya Sajida cikin sanyin fuska, sannan ta tambayi Dije sunanta, ta ba ta amsa, shekarunta ma ta ce mata 18 a wannan lokacin kenan. Abin da nake so da ke, ki saki jikinki sosai, ki ɗauka nan tamkar gidanku ne, ba wai za ki yi aiki a ƙarƙashina ne don na fi ki ba, a'a, sai don mu taimaki juna baki ɗaya. Za ki zauna a nan gidan ba tare da kin rasa komai da mutum yake buƙata ba, kuma zan na biyan ki albashin ₦40,000 a duk wata kuma a kan lokaci. Sannan yanzu zan baki albashin wata ɗaya da rabi, ₦60,000 kenan, kyauta, don ki kai wa iyayenki su yi amfani da shi kafin ki fara aiki. Na gode Hajiya, Dije ta faɗa tana mai farin ciki, tana godiya, Allah ya ƙara buɗi. Atika ta miƙa tata godiyar da murna. Ba komai ai, Hajiya Sajida ta faɗa tana fara'a, sannan ta ci gaba. Kafin a kawo ki muna da madadinki, wato Hajara, kuma ita ma Atika ce ta kawo min ita. To Hajara yanzu ta samu miji, zan aurar da ita, shi yasa na ce Atika ta dubo min wata, shi ne ta kawo ki don ki ɗora daga inda za ta bari, bayan ta yaba min da hankalinki ke ma. Yanzu kafin ranar da za ta bar gidan nan, za ku fara aiki tare don ki fahimci yadda abubuwan suke, ki iya komai. Ba kowane irin aiki ba ne illa girke-girke da renon yara. Na mata bayanin komai, in ji Atika. Hajara dai ba ta da matsala, ni ban taɓa samun matsala da ita ba, tsawon shekara 3 da ta yi da mu a gidan nan. Hajara ta zama tamkar ƙawa ko uwa a wajen ‘ya'yana, wanda hakan ya sa suka shaƙu, ta san matsalolinsu fiye da ni. Ina fatan ke ma za ki zama mai kulawa kamar ta. Insha Allahu Hajiya, Dije ta amsa da ƙwarin gwiwa. Menene a cikin nan? Hajiya Sajida ta nuna wata Ghana must go da take gaban Dije. Kayana ne a ciki, ta amsa tana mai ƙara jawo jakar gabanta. Hajiya Sajida ta ɗan yi dariya. To banda abinki Dije, ai akwai wajen ajiye kaya a cikin ɗakinki, ba sai kin shiga da wannan mummunar jakar ba. Kaya ma gobe zan haɗa ki da direba tare da Hajara, ku je a saya maki sabbi. Na gode sosai Hajiya, Allah ya ƙara arziki. Ta yi godiyar cikin bayyana jin daɗi a ciki da waje. Amin, menene abin da yake ɗebe maki kewa? Sajida take tambayar Dije. Karatun littafi. Wane irin littafi? Littafin Hausa. Ke kuma abin da yake saki nishaɗi kenan? Dije ta amsa ta hanyar ɗaga kai, tana ɗan murmushi. To na ɗauki nauyin saya maki duk irin littafin da kike so kina faɗa min. Zan na bayarwa ana siyo maki. Na gode. Bari Hajara ta zo ta nuna maki ɗaki, ta zaga da ke wurare ki gani. Tana rufe baki sai ga Hajara ta fito daga wani ɓangare, ɗauke da farantin kayan marmari. Ta zo ta ajiye a gaban Sajida da Atika. Gashi Hajiya. Yauwa Hajara, sannu, wannan ita ce yarinyar da aka kawo, wacce za ta karɓi aikinki. Hajara ta dubi Dije ta fara murmushi. Oho, sannu da zuwa. Yauwa, na gode. Ita ma Dije ta amsa da fara'a. Za ki tafi da ita, ki nuna mata ɗaki, da kicin, da sauran wurare, da abubuwa, kafin gobe kuma ku fara duty tare. To, ta amsa babu kasala, tana ci gaba da fara'a. Taso mu je, me sunanki? Khadija, amma ana ce min Dije, ta amsa a lokacin da ta tashi. Suka tafi tare da Hajara. Hajiya ta bi su da murmushi kana ta dubi Atika bayan gushewarsu. Amma yarinyar nan ta birge ni. Allah ko? Ai dama na faɗa maki za ta shiga ranki. Allah ya sa mu dace. Bari Mafa'ula ta dawo daga makaranta, na nuna mata sabuwar antinsu. Suka yi dariya. Dije da ke zaune ta jingina da bangon ɗakin da take tsare a ciki. Ta fara kuka mai sauti da hawaye a cikin talatenin daren. Bayan ta ƙare tunanin da ta yi shi a bayan wani mafarki da ta yi, tana gudu a dokar daji wasu zakuna biyu suna biye da ita, wangame da baki. A cikin barcin da ya sace ta bata san lokaci ba. Addu'a ta yi sannan ta ci gaba da zama cikin kunci. Da ƙarfe 9:45 na safe, lokacin duk wata rayayyar zuciya ta motsa, babbar kotun ta jihar Bauchi, wato High Court, ta samu halartar baƙi da yawa daga wurare da dama da suka zo sauraren shari'u. Daga cikinsu akwai Alhaji Isa da Hajiya Sajida da Nasiba da Malam Adamu.
Da Inna Laraba da wasu mutane da abin ya shafa ba kai tsaye ba. Akwai jami'an 'yan sanda da hukumar gidan yari a ɓangarori daban-daban na cikin kotun, wasu da bindiga, wasu babu, baya ga wasu da suke bakin ƙofar babban ɗakin shari'ar da can waje harabar kotun da take ɗauke da motoci da babura da dama suna tabbatar da tsaro. An keɓe Dije zuwa wani wajen zama na musamman, tana zaune cike da fargaba tare da wasu da ake ƙararsu, sanye da atamfar nan tata guda da hijabi. Lauyoyin gwamnatin jiha masu ƙara da lauyoyin Dije masu kariya suna zazzaune cikin kayan aiki a kujeran gaban jama'ar da suke fuskantar alƙalin ɗan shekara 62 da yake zaune bisa kujerarsa da ke can saman tudun gaban kotun cikin wani kewayayyen waje, da wani ɗan sanda a bayansa yana tsaye ƙiƙam kamar itace da ƙaramar bindiga maƙale a ƙugunsa a gefen dama. Alƙalin yana sanye da kayan alƙalai da farin tabarau da wasu fayil-fayil da alƙalami a gabansa, sai magatakarda da mazauninsa yake ƙasa a gaban tudun wajen zaman alƙalin, shi ma da wasu fayil-fayil da takardu da alƙalami a kan ɗan teburin gabansa. Magatakarda ya buɗe wani fayil guda ya miƙe tsaye yana dubawa tare da kallon kotu. Shari'ar mu ta farko a zaman yau Litinin 14 ga watan 8 a shekara ta 2017 za a yi ta ne tsakanin gwamnatin jihar Bauchi da Khadija Adamu, 'yar shekara 22 da haihuwa. Kuma yau za a yi wannan zama ne domin ambato. Bayan ya gama jawabin ya zauna. Kotu tana buƙatar ganin Khadija Adamu a gabanta, alƙalin ya faɗa yana yin duba. Dije da ke zaune cikin damuwa ta tashi cikin sanyin jiki ta nufi gaban kotun cike da fargaba. Ta je ta shiga cikin gewayayyar matsayar tuhuma da ke ɓangaren dama a gaban kotun bayan nuni da ta samu daga wata gandiroba da take kusa da mumbarin a tsaye. Alƙalin ya sake dubi da cewa, akwai wakilci? Lokacin lauyan gwamnati ya tashi tsaye ya ce, ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Rashid Shahid, lauyan gwamnatin jiha masu ƙara. A tare da ni akwai Barista Saratu Madaki da take zaune kusa da shi, ta miƙe ta ɗan sunkuyar da kai cikin girmamawa, ta koma ta zauna ba tare da ta ce uffan ba. Barista Rashid ma ya zauna. Lokacin lauyan kariya ya samu damar miƙewa shi ma, ya ce, ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Kasim Yunusa, lauyan da yake kare wacce ake zargi. A tare da ni akwai mataimakiyata Barista Sa'adatu Dikko da take zaune kusa da shi, ta miƙe tsaye ta ɗararan ƙofar da kai, alamar girmama mai shari'a da bayyana kanta, sannan ta koma ta zauna. Barista Kasim ma ya zauna. Barista Rashid ya sake tashi ya dubi kotu cikin natsuwa ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta bani izini a karanto wannan ƙara ga wacce ake zargi. Na gode ya mai shari'a. Ya koma ya zauna bayan gabatar da roƙon nasa. Lokacin alƙali ya dubi magatakarda da cewa, magatakarda, wane yare Khadija take fahimta? Shi kuma ya miƙe ya dubi Dije da take tsaye akan kafafunta a cikin mumbarin tuhuma. Khadija, wane yare kika fi fahimta? Ya aika tambayar tasa yana nan inda yake yana kallonta. Cikin rauni ta ce, Hausa. A karanto mata ƙara. Alƙali ya ba da umarni nan take. Magatakarda da ke nan tsaye gaban teburinsa bai zauna ba. Ya buɗe fayil ɗin Dije ya fara karanto ƙarar a hankali kuma a bayyane ta yadda kowa ke iya ji. Gwamnatin jihar Bauchi tana ƙarar Khadija Adamu, wadda aka fi sani da Dije, da take aikin dafa abinci da ɗawainiya da yara a gidan Alhaji Isa Bello Gulbi, kan zargin kisan kai da ke sashi na 221 a kundin laifuka da hukunce-hukunce na arewacin Najeriya, wanda a ranar Alhamis 6 ga watan 7 2017 da misalin ƙarfe 1 na rana a garin Bauchi a gidan Alhaji Isa Bello Gulbi, Dije ta zuba guba a cikin abincin kwanon 'yarsa Aisha Isa, 'yar shekara 6 da haihuwa, wanda ta ci kuma ta mutu. Muna roƙon wannan kotu mai adalci kan in zargin da ake wa Khadija ya tabbata gaskiya, to ta hukunta Khadija a ƙarƙashin sashi na 221 da ke kundin laifuka da hukunce-hukunce na arewacin Najeriya. Da gama karantowa ya juya ya miƙa fayil ɗin da ya karanto ga alƙalin, ya sake ya zauna. Alƙalin ya buɗe ya duba sama-sama, ya rufe ya ajiye kana ya dubi Barista Kasim ya miƙe. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bamu belin wacce ake zargi ƙarƙashin sashi na 36(5) a cikin baka da kuma ƙarƙashin iko da isa da wannan kotun take da shi cikin adalci, domin bayar da beli ƙarfin iko ne na wannan kotu. Har ila yau, wacce ake tuhuma ta yi alkawari in aka bayar da belin nata to ba za ta tsallake belin ba, kuma ba za ta aikata wani laifi ba. Sannan ina daɗa roƙon wannan kotu mai adalci da in ta shirya bayar da belin to ta bayar da shi cikin sharuɗa masu sauƙi. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Barista Kasim ya zauna bayan kammala jawabinsa. Lauyan gwamnati ya miƙe da sauri kafin numfasawar kowa, ya fara magana da ƙwarin gwiwa yana mai cewa, "Ya mai girma mai shari'a, wannan baiwar Allah da lauyanta ya nemi kotu da ta bayar da belinta, laifin kisan kai ake zarginta da shi, kuma laifi ne babba cikin manyan laifuffuka da ba a bayar da belin wanda ake tuhumarsa da shi. Haka ne ma ya sa ko a wajen 'yan sanda da take tsare kafin yau ba su bayar da belinta ba. Duba ga wannan dalili nake roƙon wannan kotu mai nazari da adalci da kada ta amince da buƙatar lauyan kariya. Na gode ya mai girma mai shari'a." Barista Rashid ya zauna bayan ya kai aya a jawabinsa. "Kotu ba za ta bayar da belin wacce ake zargi ba, duba ga zargi ne da yake ɗaya daga sahun manyan laifuffuka na ƙasa," in ji mai shari'ar. Sannan ya dubi Dije bayan shiru na jim kaɗan. "Khadija, kin ji tuhumar da ake maki?" Ta gyaɗa kai cikin rauni ƙasa-ƙasa, ta ce, "Eh." "Kin fahimta?" Ta amsa masa da, "Eh." "Kin aikata laifin?" Tambayarsa ta uku. Ta amsa masa da, "A'a." Tana girgiza kai cikin rashin gamsuwa. Daga nan alƙalin ya dubi lauyoyin gwamnati. "Lauyan gwamnatin jiha, ka ji wadda ake zargi ta musanta zargin da ake mata. Shin ka shirya don fara gabatar da shaidunka a zama na gaba?" Barista Rashid ya miƙe tsaye, yana mai gyara fafaɗar rigarsa ta aiki ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, na shirya tsab don fara gabatar da shaiduna ɗaya bayan ɗaya a gaban wannan kotu a zama mai zuwa. Na gode ya mai girma mai shari'a." Da gama faɗa ya zauna, alƙali ya sake duban lauyoyin gaba ɗaya. "Lauyoyi, ku daidaita a tsakaninku, ku tsaida ranar fara sauraron shaidu." Ɓangarori biyu na lauyoyin suka shiga yin kuskus a tsakaninsu na ɗan gajeren lokaci. Can barista Rashid lauyan gwamnatin jiha ya sake miƙewa tare da duban mai shari'a. "Ya mai shari'a, mun tsaida ranar 21 ga wannan watan a matsayin ranar da zan fara gabatar da shaidu a gaban wannan kotu mai adalci." Daga masanarwa ya zauna, alƙali ya yi rubutu ya ɗago kai. "Kotu ta saka ranar 21 ga watan 8 shekara ta 2017 a matsayin ranar da za a fara sauraron shaidu daga ɓangaren lauyan gwamnatin jiha. Sannan kotu ta yi umarnin a tsare Dije a gidan waƙafi har zuwa wannan ranar." Alƙali ya buga guduma, kowa ya miƙe. Ya tashi ya fice ta ƙaramar ƙofar da take kusa da shi. Ɗan sandan da ke bayansa yana biye da shi. Magatakarda ya miƙe, ya tattare takardun alƙalin da nasa ya bi bayansa. Lokacin gandirobar da take tsaye kusa da akwatin da Dije take ciki ta yi mata nuni da hanya ba tare da ta taɓa ta ko cewa komai ba. Dije ta wuce gaba, suka bi ta a baya tare da wasu abokan aikinta maza biyu. Sannan sauran jama'a suka fara fita suma. 11:37 na safe bata gota ba, motoci da sauran ababen hawa suna ta safa da marwa akan manya da ƙananan tituna na faɗin birnin na Bauchi. Sa'in da al'umma suke hada-hada, kowa da sabgar da take gabansa. Gandirobobi biyu, mace da namiji, sun taso Dije a gaba cikin inifan ɗin fursunoni mai lamba 203 a gaban rigarta. Suna tafiya da ita a wani siririn lungu mai jerarrun ɗakuna a gefe da gefe a sashin mata na cikin gidan yarin, inda fursunonin cikin kullallun ɗakunan da aka yi ƙofofinsu masu manya-manyan raga da kauraran roduna suka tattaso suka kama ƙarafan ƙofofinsu suka tsatsaya suna kallon baƙuwarsu da ake tafiya da ita. Wasu suna ta mimmiƙo hannayensu waje a ƙoƙarinsu na taɓo ta, wasu na shewa, wasu na dariyar mugunta da jin daɗi. "Dakata a nan," jami'ar ta faɗa daidai lokacin da suka iso ɗaki mai lamba 107, wanda shine na kusa da ƙarshe. Suka tsaya jam'i. Namijin ya ciro makullai da yawa, ya wari guda, ya saka a cikin gabjejen kwaɗon ƙofar ɗakin, ya murza, kwaɗon ya buɗe. Jami'ar ta tura Dije ciki, shi kuma ya kulle suka juya. "Wace ce wannan?" Wata mata da ke zaune ta faɗa cikin isa, da ganinta cikakkiyar 'yar bariki ce da bata tsoro, wacce ta ga jiya ta ga yau, da bata manyanta sosai ba. Dije da ke tsaye sai rarraba idanu cikin tsoro take tana kallon matan cikin ɗakin su tara. "Zo nan mana!" Wata ta faɗa cikin daka tsawa. "Kina ji uwar gida tana magana kina tsaye?" Dije ta daɗa firgita, ta ƙarasa a hankali tana rarraba idanu cikin tsoro da rashin sanin abin yi, ta tsaya daga baya kaɗan. "Zo nan gaba ki zauna!" Mai nuna isar ta faɗa da muryarta mai firgita mata, da ta sake razana Dije, ta tafi jikinta yana rawa ta zauna a gabanta. "Faɗa mana laifin da kika yi aka kawo ki nan, don na san da wa za mu zauna, kafin na gindaya maki sharuɗɗan zama a ɗakina." Wata mota ce mai ɗan karen kyau, ruwan jibi, da ta yi kama da ta hawan mata, ta shigo harabar ƙerarren gidan matsakaici da ya ingantu sosai. Ta tsaya a wani waje da aka tanada musamman don tsugunar da motoci. Barista Sa'adatu ce ta fito daga ciki, sanye da kayan lauyoyi, ta nufi ciki da jakarta a hannu. Daidai lokacin ne kuma mai gadin da ya buɗe mata babbar ƙofa ya gama rufe ta, bayan ɗaga mata hannu da ya yi lokacin da ta shigo. "To ya shari'ar?" Mijin nata mai faran-faran mara damuwa da.
Da ke zaune akan kujera yana hutawa ya tambaye ta, "Ka san ba mu shiga shari'ar gadan-gadan ba tukuna. Yau an yi zaman farko na ambaton ƙara ne." Ta ba shi amsa cikin fara'a, tana daga tsayen da babu alamar zama. "Haka ne fa, na manta," ya ƙara shaida 'yar dariya. "Baka fita ko ina ba ne yau? Kin san in ba aiki ba, ba wani damuwa da fita nai ba. Illa in ba nan na jira ki dawo mu ci abinci. In kina da lokaci mu yi fira." Ta ɗan yi dariya. "Honey, in kuma ban dawo da wuri ba fa?" "Shikenan, sai na ci abinci na, na kira 'yan matanmu na banki su taya ni fira." Ya ba ta amsar cikin zolaya. "Gidan nawa za ka kawo su?" Ta tambaye shi ba tare da fara'a ba. "Gidanki ko gidanmu?" Ya mata tambaya cikin tambaya. Ta yi dariya ta ce, To, masu bibiyar wannan littafi namu mai suna Lauje a cikin naɗi. A baya dai mun ji cewa ana tuhumar DJ da laifin kisan kai ne. Shin ita ta aikata wannan laifi? Ba ita ta aikata ba? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Kuma huta lafiya.